Sun sha alwashin ci gaba da aiki tare da nufin kare manufofi da muradun jama'ar su, musamman a ɓangarorin da suka shafi ci gaban demokradiyya da tattalin arziki da kuma ci gaba da kasancewar ƙungiyar tsintsiya guda maɗauri guda. Shugabannin na ECOWAS sun yi tar da juyin mulkin da ake gani a ƙasashen ƙungiyar, ciki har da na Gini Bisu da ma yunkurin sa a Benin, inda ƙungiyar ta sha alwashin aikewa da tawaga Gini don tabbatar da dawowar ƙasar tubbar demokradiyya. Wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, na ɗauke da ƙarin bayani.
The authority vehemently condemned the coup d'etat in Guinea-Bissau.
Shugaban ƙungiyar ECOWAS Dr. Umar Aliyu Tawura kenan yake sanar da matsayar ƙungiyar yayin jawabin bayan taro, inda suka kuma jaddada cewan baya ga sun nemi ƙasar Gini Bissau ta gaggauta komawa kan tsarin mulkin da dokokin ƙasa ya yadda da, ta kuma nemi sojoji su saki dukkan waɗanda aka kama aka tsare.
The authority calls for a swift restoration of constitutional order. The authority calls for the immediate release of all political detainees.
Haka zalika, ECOWAS ta umarci sojojinta da su samar da tsaro ga masu muƙaman siyasa a Gini Bissau, ta kuma ce za ta tura babbar tawaga na musamman don tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulkin. Haka zalika ta ce idan har wannan bukatu ba su samu ba, to tabbas za a sa takunkumi kan mutanen da suka hana hakan yiwuwa.
Authority insists that failure to comply with its decision, the authority shall impose targeted sanctions on individuals or group of persons.
Akan batun ƙasashen da suka fice daga ECOWAS kuma, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, ECOWAS ta ce za a ci gaba da tattaunawa saboda akwai abubuwan da dole ake bukatan juna. Don haka barin ƙungiya ko wata haɗaka ba shine barin yankin ba.
We might leave institutions or community, but we cannot leave the region.
Shugabannin ECOWAS kuma sun zaɓi Alhaji Aliko Dangote a matsayin shugaba da zai jagoranci tsarin ci gaban kasuwancin yankin. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To jami'an tsaro a Benin sun kama Chabiyayi, ɗan tsohon shugaban ƙasar kuma jagoran 'yan adawa Boni Yayi, da safiyar jiya Lahadi ba tare da bayyana wani dalili ba, mako guda bayan yunkurin juyin mulkin da ƙasar ta gani. Daga ranar 7 ga watan Disamba da aka ga yunkurin kifar da gwamnatin ta Benin, an kame ɗimbin mutane da suka hada da waɗanda ake zargi da hannu a wannan yunkuri, ciki har da tsohon ministan tsaron ƙasar Candide Azannaï. Kawancen AES da ke kunshe da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ya kaddamar da bankin raya ƙasashen uku ɗauke da jarin sefa biliyan 500 da nufin haɓaka tattalin arziki da ci gaban ƙasashen waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulka. A ƙarshen makon da ya gabata ne ministocin kuɗi da na tattalin arzikin ƙasashen uku suka halara a birnin Bamako tare da sanya hannu kan yarjejeniyar kaddamar da bankin. Kan hakan muka nemi ji daga masana irin Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamuran tattalin arzikin ƙasashen, wanda ke cewa.
To sanarwa kafa wannan bankin ana ga wani sabon mataki ne na aiwatar da alƙawalan da suka yi lokacin da suka kafa wannan haɗakar da ake ce ma IS. Kuma kun san ita IS kin ta tanadi wasu ƙa'idodi da za a kai gare su fuskar tsaro ta fuskar tattalin arziki. To shi wannan bankin yana daga ciki. Zai nemi gasa da shi wancan ɗayan bankin wanda ƙasashen EMO, wato masu amfani da sefa na Afirka ta Yamma, suke yi da shi, yana nema zai iya gasa da shi. Daidai abin tambayar shine ya ne zai yi, tunda ko shi kanshi wancan bankin na Buwadi wani gam ya dogara da cibiyoyin ƙasashe na duniya na aiwatar da ayyukan shi. To wannan shine babban kalubalen da kowa ke gani. Shin shi wannan bankin zai iya tattara kuɗin wajen aiwatar da manyan ayyuka wanda suka hudi, kamar ta fuskar harkar noma, ta fuskar gino hanya, ta fuskar gine-gine, kuma musamman abin da mutane suka yi jira su gani, shin zai zo aiwatar da sabon kuɗi, wato daina amfani da kuɗin sefa, wanda wannan shine babban mutane suke jira su gani a yanzu.
Kalaman wato Mamman Sani Rufa'i, mashari kan lamarin tattalin arziki. Madugun 'yan bindigar Zamfara wato Bello Turji, a wani faifan bidiyo da ya fitar ya bayyana cewa tabbas ya sha ganawa da tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle don tattaunawar sulhu. To sai dai Turjin ya musanta zargin da ɗaya daga cikin makarraban Matawalle mai suna Musa Kamarawa ya yi a baya-bayan nan. Batun da masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ke ganin cewa lura da girman wannan zargi ya zama wajibi gwamnati da kuma hukumomin tsaro su shigo don fayyace gaskiyar lamarin.
Bello Turji bai ɓoye ba, ya faɗa a lokuta mabambanta cewar shi ɗan ta'adda ne.
Amma kamar yadda ta tabbata daga wani bidiyo da ya saki a Asabar kenan, ya tabbatar da cewar in akwai wanda ya fi tsana a duniya babu irin shi Minista Bello Matawalle. Ya kuma tabbatar da cewar shi wancan magana da Musa Kamarawa yake na dusa, wannan dusa an bayar da ita ne a basu kyauta, amma Musa Kamarawa sayar musu yayi. Shi kuma kamar yadda.